Dai mai karɓar ɗariƙa ya san me ake nufi da ɗariƙa.
Ina suke?
In kuma suna to suna
Kuna da yawa ne?
To shi To bismillah.
Ku shigo. Ku shigo. An samu gungun matasa da su karɓi ɗariƙa.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi.
Alhamdulillah.
Masu karɓar ɗariƙa, kun san ma'anar ɗariƙa da larabci ko? Me ma'anar ɗariƙa da larabci? Sai zai gaya muku hanya ko? To wa Allah ya kasu da sabil wa min hami, to ba ma cikin ta fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. To Allah ubangiji ya aljanna. To wannan ɗariƙa tamu, alqur'ani Allah subhanahu wa yana faɗa, subhanahu wa ta'ala yana faɗa, wato Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi. To Allah ya zaɓe ku, ko ba haka ba? Zaɓin Allah ko shine zaɓi. Ɗariƙar nan da ba a yin wazifa a lokacin da Shehu Tijjani, sai mun ja kai shekara 60 saboda darajanta. Ɗariƙa in an shiga ba a fita, kun gane? Kuma ba a haɗa ta da wani ɗariƙa, ba a shan taba a cikin ɗariƙa. Sannan wani malami wanda zai zo ka je ka nemi madadi, a malami ya zo ka je ka nemi albarkarsa, wai ka je ka nemi maka addu'a, wannan duk ba laifi ba ne, amma ba a neman wani madadi a wajensa. Shine Shehu Ibrahim zai yake cewa ita wannan ɗariƙa wani abu ne kamar ka sa masaki ka zuba ruwa yayi ta zuba. Yanzu wanda ya sa allura cikin teku ya ɗauki allura na zai rage ba teku wani abu, to kana teku na kai ka roƙo a wani waje. To saboda haka kowa zai kishi kishin gidansa. To wanda shi ake ɗariƙa. Kuma na ƙarshe shine sallah cikin jama'a da bi iyaye, ridallahi fi ridal walidaini. Kuma iyaye ne ya zama suna ɗaya akan hadafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in kai wannan shi ɗariƙa, ba wani abu ɗariƙa ba. Kuma ɗariƙa nan gyara ne. Yanzu yanda kake na kasa rigan kai wani abu, da ka zo da riga mai datti da ka zo da riga mai kyau, wanne fi? To shi ɗariƙa yana goge duk wani abu na shaiɗan ne. Ba yan aihuwa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba za a mutum zai aihu ba, ɗa za a haife shi ba sai shaiɗan ya kawo nasa. To saboda haka Allah yana kiyaye salati dai manzo sallallahu wajibi ne, istighfari ba haka yake. To batuna la ilaha illallah. Annabi Musa alaihi salatu wasalam da aka halaka Fir'auna, sai ya tambayi Allah subhanahu wataala, ya ce Allah ya bashi wani abin da zai kira da sunan Allah wanda shi kadai Allah ya bashi wannan. Allah subhanahu wataala ya ce Annabi Musa ka ce la ilaha illallah. Ya ce ya Allah, kowa da ya ce Annabi Musa ka ce la ilaha illallah. To mu ne za ka zo ana neman la ilaha, wa zuwa za a nema? Ba mu za a nema ba. To kun karɓi wannan, shi ne dariƙa, ba wani abu. Kun karɓa ko? To shikenan, Allah ubangiji ya albarka.
Alhamdulillah.
Kamar na kasa fa inna ma yakusu ala ajran azima.
Ku miƙo hannunku.
Mun ba ku dariƙan Tijaniya. Allah dukkan mun nan, Allah ya kowa, Allah ya masa arzikin da zai kare mutuncin kansa da mutuncin musulunci. Kun yarda da wannan ko? Saboda malam ya riga ya magana a kowa Allah ya bashi abin da zai kama da hannunsa ya riƙe, ya zama ba namu ba ne. Kamar yadda Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya gaya ma Shehu Malam Tijani Zangon Bari Bari, Shehu Mai Hula, Shehu Masani Kaman, duk ya gaya musu, ya ce kowa ya san abin da yake yi saboda kare mutuncinsa. To muna roƙon Allah kamar arziki duk shehu wanda suka zo, ubangiji Allah ka ba mu abin da za mu yi musu. Allahumma ya basal arzaqi zu'aina arzaq min jami'il alamin wa qulub al khalaiq bi mahabbati inna nawasihum bi yadika قلبتك تقلبهم كيف شئت برحمتك يا ارحم الراحمين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله. الله يا البركة، الله يا البركة. Mun gode, mun gode. Yawa yawa, amin amin amin.
Jama'a, alhamdulillah. Wannan shine ɗaya daga cikin shehunanmu, malamanmu, kuma ɗaya daga cikin khalifofin manyan gidaje a Bauchi, Sheikh Salisu Ibn Maulana Sheikh Aminu Amirul Auliya'i. Allah ya ƙara wa malam lafiya. Allah Ubangiji ya ƙara ma Maulana Amirul Auliya'i kusanci da manzan Allah. Yana cikin magana mun samu zuwan manya-manyan baƙinmu guda biyu, Sheikh Muhammadu Nasir Ibn Maulana Sheikh Adamu Musa Tafawa Balewa da kuma Sheikh Burhanuddin Ibn Maulana Sheikh Aminu Malam Goji. Saka musu da alkhairi. Nasu a Nigeria dodon Albani haka suke ba. Allah ya ba mu sa a zuwa guje sabila da lokaci ya tafi, za mu ƙayyade ɗan takaita lokutan, kowa ya ba mu tsarabansa a minti bibbiyu haka, sai mu koma. Yanzu za mu je zuwa ga sarkin sharifai dai shine na ƙarshe ina ganin. To sarki, bismillah, a zo a mana kalmomi guda biyu, sai mu koma zuwa ga wani malamin. Bismillah, sarkin sharifai. To zai iya bi ta bayana? To bismillah. To bismillah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam.
A taƙaice ba wani dogon wani abun nan, duk abin da za a iya faɗa, falillahi alhamdu, Jundullahi ya riga ya aiwatar da su. Imam Junaidu ba abin da za mu ce masa sai dai Allah Ubangiji ya saka masa alheri. Ya yi ƙoƙari gwargwadon hali. Nasiha ta ga al'umma, musamman matasa, shine abubuwa guda biyu. Duk yanda muke, mu sani cewa Allah yana tare da mu, mu sani cewa mala'ikun rahama suna tare da mu, na azaban ma suna tare da mu. To Annabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake magana cikin hadisinsa, "Man kana yuminu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut." To abin da yake daga mana hankali kenan. Zaka ɗauki azumi a wannan lokaci, kafin ɗan wani lokaci kaɗan ka tafi, azuminka ya tafi. Sabida me? Wannan haci ba a kiyayewa. Ɗazun nan Shehu ya ci gaba da mana abubuwa, ina jin abin yana ratsa ni, kamar ya san abin da yake zuciya na ke. Al'umma da yawa, wallahi la'azimu, in ban da rahaman Ubangiji, wallahi sunan azumin su shirme. Me ya shirme? Duk yanda za ka zauna ɗaya, biyu, uku, to za ka ji ana zagin wani. More especially za ka ji ana zagin wani bawan Allah. In ka saurari masu tafsirin nan da yawa, na sha faɗa, na ce idan dai tafsiri shugaba, sallama masa, ba ruwanka, Allah ne ya ga dama ya abin nan ɗinsa ya zaɓe shi. Kuma wannan zaɓi, zalika fadlullahi. Matsayinsu suna nan su wajen su huɗu ne ko biyar a cikin abin nan. Lokacin da na tafi wata ƙasa, wallahi tambaya na ake yin su. Sabida tsaban tafiyarsu ake cewa ina suka yi karatu ne, ina suka samu karatu. To duk irin waɗannan abubuwa baiwa ce, zalika falal man yasha. Idan baka sallama musu ba, sai ka je ka yi ta hasadanka, ka gama hasadanka, kuma Allah ya ɗauke ka ya jefa ka a wuta. Ba wani abu ba ne, ko ba haka ba? Ba wani abu ba ne. Na haka Allah ya sawwaka kawai, Allah ya shirya mana, Allah ya shirya mana alfarman Sayyidina Rasulullahi. Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, alfarman Sayyidina Rasulullahi, alfarman Ahlul Baiti. Ubangiji Allah ya biya wa kowa bukatunsa. Allah ya tsare mana mutuncinmu, Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, Allah ya ƙara sanya mana shiryansa. Allah al'umma, Allah kar ka sanya kasancewar mu al'umma ya zama ɓata ga al'umma. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ولا حول ولا قوة إلا الفاتحة، فاتحة صلاة الفاتحة. اللهم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. صلى على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره. اللهم إنا نسألك ونتوجه إليك بنبيك محمد النبي رحمة. يا نبي رحمة، إنا نتوجه بك إلى ربنا فنسألك أن تقضي حوائجنا كل ما سبحان ربك رب العزة.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Mun saurari jawabi daga bakin Alhaji Sheikh Sharif Muhammad Nasir, Sarkin Sharifan Bauchi. Allah ya saka masa da alkhairi. A yanzu ko kalma ɗaya biyu dai za mu kira Malam Ibrahim, wakilin Distinguished Senator Shehu Buba, ya zo shi ma ya mana kalmomi, wakilin kansa ma shine wakilin kanshi a nan, sannan kuma yana wakiltan sanatan mu na Bauchi ta Kudu, ya zo ya hurga mana kalmomi a nan insha Allah. Ai duk ɓuyanka yau he ka fito. Babban malami ne. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، أما بعد. A gaskiyar magana bana ganin ya cancanci na zauna akan wannan kujeran, lura da cewa akwai shehinan malamai a inda suka zauna, kuma ni kuma na zo na zauna a gurin. Ina ganin ban kai wannan matsayin ba, amma Shehu Junaid ya ta kallo na, ina ta ce masa, amma duk da hakan dai ya neme ni na zo na yi magana, kuma insha Allahu baya dacewa shi musulmi a duk inda yake aka ce ya zo ya wakilce ko ya ce kalma ɗaya, biyu, uku akan abin da ya shafi addininsa, a iya wayewansa ya ce bai iya ce komai ba. Dole ya zanto wayewanmu a musulunci a duk shekarun da muke shige a cikin musulunci, a ce ka je wani guri a ce ka zo ka yi magana guda ɗaya akan abin da ka fahimta da abin da ake kansa, ka ce baka sani ba. Duka wannan kaina a wannan a gurin bincike, so da yawa nakan je na same shi a gida da rana da iya jallabiya da littattafai a gabansa. Duka a cikin wannan Ramadan ɗin yana ƙoƙarin binciko bayanai don ya isar wa al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam saƙon da ya shafi rayuwarmu duka, kuma da yadda za mu tsaya a gaban Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi. Iyayensa muna roƙon lada, Allah ya kai lada zuwa gare su a kabarkansu. Muna roƙon kuma wa'inda suka zo kuma Allah ya mai da su gida lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
To, alhamdulillah. Jazakumullahu khairan. Alhamdulillah, mun saurari jawabi daga bakin Malam Yahya Ibrahim. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah Ubangiji ya mayar da shi gida lafiya kamar yadda ya zo. Kamar yadda muka sani, muna tare da mutane masu ƙoƙari, mujtahidai matuƙa. Akwai mai anguwan anguwan nan wanda tun daga muka fara tafsir da shi muke yi har zuwa yau. Allah ya saka masa da alkhairi. Tare da Imam Malam Ibrahim, wanda shine limamin masallacin nan yake jan sallan Juma'a, mujtahidi mai ƙoƙari, mai himma, mahaddacin Qur'ani kuma makarancin littattafai. Allah ya ƙara ma rayuwarsa albarka. Tare da Baba Ladan, wanda shine ladanin wannan masallaci, shi ma duk shekara tun daga farkon tafsiri har ƙarshe da shi muke yi. Allah ya saka masa da alkhairi. Tare da uwa uba wanda ya assasa wannan masallaci, Alhaji Ɗanlawal Ɗindas, wanda ya yi shekaru yana fama da jinya, har yanzu kuma yana cikin wannan jinya. Allah Ubangiji ya ƙara maka lafiya, Alhaji Ɗanlawal. Allah Ubangiji ya ƙara tsawon kwana, Allah ya gafarta wa magabata. Za mu tafi a gurguje, za mu kira Sheikh Muhammad Nasir ya zo ya mana kalmomi, sannan mu koma gurin Maulana Sheikh Burhan insha Allah. Sheikh Burhan. Ai, ina ɗan rarrage abubuwan ne. Maulana.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hadara na Maulana Khalifa, Khalifa Maulanmu Sheikh Amirul Auliya, ga kuma hadara na Sarkin Sharifai wanda yake da martaba na farko, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da manya-manyan malamai da kuma shugabanni jagorori, musamman shi mai wannan masallaci, wato mai girma ɗan Lawan Ɗindas, da kuma Ashek Burhanuddin ibn Maulana Shek Aminu Malam Goje wanda muka zo tare da shi, da kuma mai gayya mai aiki, jundun min junudillahi, Ashek Imam Junaid Digital Imam, hafizahullahu wa ra'ahu, da kuma dukkanin alarammomi, musamman wanda ke zaune a wannan kujera, wanda kuma na ga yanzu ya sauka. To Allah ya saka masa alkhairi, Shek Barhama kenan. To alal haƙiƙa jawabi ba shi muka zo yi ba, sada zumunci muka zo yi, saboda wannan kujeran bai bar wani abin da za a faɗa ba sai da ya gama faɗin komai tukun ya gayyato mu. To kaga da abin da za mu faɗa zai zama kaman wato guga ne akan guga. To alal haƙiƙa sai dai mu yi addu'a, kuma gaskiya na zo ne kawai don in kalli fuskarsa kawai ne in koma, sai da muna garin nan yau mun yi kwana 2 mu haɗu ba. To shi yasa na ce yau dai zan zo in kalle shi a lokacin da yake cikin bahja da sururi, mu ma mu ji daɗi da wannan soyayya dan Allah ɗin. To ƴan uwa, ya ishe mu ishara a kulli yomin wa'azi da na gabanmu zai mana nisa, amma wa'azi da na kusa da mu ba zai gagare mu ba. Wannan majalisi kowa ya santa, ba yau ba ne, ba shekaran jiya ba, ba shekara 10 ba, shekaru da yawa. Na san dai a garin nan muryar wannan sauti tun ana yaranta, ba wai yanzu ne aka fara ta ba. Kuma alhamdulillahi kullum gaba-gaba ake yi, ba abin da ya kawo ake yin gaban nan sai gaskiya. Inda da akwai wani abu wanda yake na ƙarya, to Allah da zai tona shi. Malamai suna ce kullu suhbatin la lillahi akhiruha inna lillahi. Duk wani abin da ya zamo ba dan Allah ba ne, to ƙarshen sa za a koma kuma ana kama kai ana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To abin da zan yi kiran mu da shi baki ɗaya shine mu zamo muna da husnul qasdi ga dukkanin aikin ibadan da muke yi. Ya zamo ibadan nan da kake yi ba kana yi dan wani ba ne, kana yi dan Allah ne. Wani sai yi abun a bashi zunubi, kai kai a baka lada. To shawarinmu shine lallai mu yi ƙoƙari mu kyautata niyyar mu har ya zamto Allah subhanahu wataala ya rubuta mu cikin masu gaskiya, ya zama duk aikin mu da za mu yi muna cikin masu gaskiya. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Mu ji tsoron Allah, mu kasance tare da masu gaskiya, gaskiya cikin ibadanmu, gaskiya cikin zancenmu, gaskiya cikin mu'amalarmu, gaskiya cikin nufinmu, gaskiya cikin dukkanin al'amarinmu. Daga ƙarshe akwai jawabin da na ji khalifa ya yi, wanda jawabi ne mai muhimmanci, wanda ya tabbatar da cewa shi ma Sheikh Junaid ya gabatar da wannan jawabi game da abin da ya shafi wanda ake cewa 'yan hakika. Wanda wannan kalma da ake ce 'yan hakika, kullum muna ƙara faɗi, kalma ce asalinta mai kyau, kamar yadda Ahlus Sunna wal Jama'a kalma ce mai kyau, abun so ne, kowa zai so a sifanta shi da ci. Amma kuma he ta zo ta shiga cikin hazo ta yadda an ce Ahlus Sunna ya kai saurari ƙarshen wal jama'a wal jihad da a ce, ko kuma Ahlus Sunna ne a yi shiru, ko wal jama'a ne za a ce. To kaga dole he mutum ya saurari wannan al'amari. To yanzu kalmar hakika ta shiga cikin haka. Ba zan manta ba, ina rubutu, na yi wani rubutu, na je zan kare. Akwai manya-manyan malamanmu na biyu ke rubutun da nake lokacin na masters. Sai ɗaya daga cikin malaman sai ya kira ni. Na rubuta, sai na rubuta kan wani malami, sai nake cewa kana yu'allimun nasa ash-shari'a wal haqiqa. Wannan abin na rubuta. Sai ya kira ni, sai ke ce min, da Allah wannan abin da na rubuta, yu'allimun nasa shari'a wal haqiqa, shin ba na ɗan yi wani hangout a kai ba akan menene a shari'a da haqiqa, akan ko in ce malam yana karantar da ilimin shari'a da ilimin haqiqa? Na ce amma me yasa kai wannan tambayin? Sai ya ce dalili, mu mun san menene ilimin shari'a, mun san menene ilimin haqiqa, amma zamani zai zo da Idan ka ce shehu wane ya karantar da hakika, duba da mutum bai rayu da na gasken ba, na ƙaryan ya gani, sai ce to shehin nan shi karantar da ƙarya. Kuma yanzu halin da ake ciki kenan. Idan mutum kawai ga kalma ba tare da ya duba bambancin fahimtar ma'anan a wajen malamin ba da wanda su suke rayuwa yanzu, sai ɗauka jingina musu. To gaskiya wanda suke munana ayyuka suna saba ma Allah, suna fakewa da rigan waliyan Allah, suna zaluntar mu kuma suna zaluntar kansu. Zaluntar mu da suke shine suna jingina mana abin da ba ɗabi'an mu ba ne. Shi Ibrahim kullum yana faɗin ayan nasu khallul hazla wa fu Muhammadan wa illa tarawni dahratat dabrai. Kai wanda za ka yi ƙarya ka ce kai masoyina ne, hatta mai gaskiya to ka bi manzon Allah. In baka bi Annabi Muhammadu ba, hatta shin kiyama za ka na Inyas ina ba shi ba ne. Eh, gaskiya ne ai. Don na ƙaryan ma yaya aka yi, istabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u. Amma idan an ce ga na gaskiya fa, in tu'azzibhum fa innahum ibaduka. Sai da kai kaga dama ka je kai abin da kaga dama. Saka mutum kar ya yadda wai ya ce na da jagora akan saban Allah. Bayin Allah sun karantar da mu bin Allah da girmama Allah. Inda za mu ga kuskuren su ma kau da kai za mu ba za mu yi ba, sai dai mu nema musu addu'a Allah ka yafe musu. Saka muna fata wannan abun cikin hanyar nasiha da shawari kamar yadda ake bi, yan uwa su gane cewa kusakurai da ake a daina shi, a dawo a tafi kan gaskiya. Duk wanda yake yin aikata zunubi, dama zunubi babu wani shafaffe da mai, man zallazi ma sa'a ka wa man lahu husna fa wankekke ne garau, komai nasa daidai. To amma sabanin haka da ka iya yin kuskure, to amma kar ka ɗauki kuskuren ya zama ibada, nan ne ake samun matsala. Allah ka yafe mana. Shi kuma Sheikh Junaidu, wannan tsayuwar da ya yi da wannan ƙoƙari shekaru aru aru, ana ruwa ana damuna, wani lokaci har ya ce mun inda ce na gaji, sai ce kai gajiyar ka ne yanzu yanzu, kai kana mutuwa da ƙofar gida kake shiga sililin, ni kuma yana taso tun daga wani waje, amma kun ga yakan riga ni farawa. Na ce to kai da kayi sallan isha'i baka cin abinci ne? To kaga wannan ya kamata ni in fi shi himma da a ce abin da jiki ne, to amma kuma ya gashi ya fi ni himma. Saka muna fatan Allah ya kara masa himma, Allah kuma ya saka masa da alkhairi. Yadda kuka tsaya kuma cikin wannan hidiman kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya kara ɗaukaka wannan majalisi, albarkan Annabi Muhammadu, albarkan Alqur'ani. Muna tawassuli da wannan rana, Allah ya ba wa shi ɗan Lawan lafiya, Allah ya kara ba shi lafiya, Allah ya saka da alkhairi. Ga sunan shi Malam Yahaya, shi ma na ga ya halarci wannan waje, to Allah ya saka masa da alkhairi. Duka muna kuma fatan a samu a cikin addu'a na gobe daren Lailatul Qadri insha Allah da muke fata 25, 23, 21, to yanzu ɗaya ya rage mana zuwa biyu, 27, 29. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Alhamdulillah.
To alhamdulillah, mun saurari jawabi daga bakin Nasiru Sunna, Sheikh Muhammad Nasir ibn Maulana Sheikh Adamu Musa Tafawa Balewa, jajirtaccen matashi mai ba da kariya ga sunnan Annabi Muhammad.
almajiri,
Shi ma gobe in Allah ya kai mu zai rufe tafsirinsa da yake yi a gida, can gidan Maulana Sheikh Adamu Musa Tafawa Balewa. Kamar yadda Saidi Abul Fathi shi ma zai rufe nasa gobe da yamma a Wunti gidan Baban Muna, zawiyan Baban Muna. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Kamar yadda Sheikh Nasir ya faɗa, wannan majalisi yana da tarihi a gurina, yana da tarihi, tarihinsa amma ma'asat ya fi yawa a cikinsa, ma'asawiyansa na da yawa. Ainihi Malam Ibrahim almarhum, shugabana, malamina, jagorana, shine ya assasa wannan majalis. Bayan ya rasu, a satin da ya rasu, mahaifina ya nemi na tsaya na ci gaba da yin wannan karantarwa. Kamar yadda ga Malam Liman, yaushe ne farkon Ramadan da nake ce bana ba zan yi tafsiri a nan ba, da abin da Malam Liman ya daure ni kenan, ya ce ai wannan wasiyan baba ne, wannan ai wasiyan malam ne, ai wannan kaman ba aikin ka ba ne. So alhamdulillahi, babanmu ya shi ma mahaifi Malam Abubakar ya daɗa tabbatar da a ci gaba da yi, ka samu Ɗan Lawan. Alhamdulillah, Ɗan Lawan ya je ta'aziyya ne na Malam Ibrahim lokacin. Na zo na fara zuwa, to shi ma babanmu sati 2 sai ya rasu. Saboda haka su suka shuka wannan alkhairi. Duk abin da za a gani na wani abin da za a yaba mai kyau a zahiri, to wallahi samarat ɗinsu ne, ba mu da komai a cikinmu in banda wasa da kuma In abin aka gani dai na barna ne, to mu muka yi, amma mai kyau wallahi daga su ne. Allah ya saka musu da alkhairi. Har yanzu Sayyidi Barhama, alaramman mu wanda yake gwangwaje mu da kira'an Alkur'ani, mahaifinsa babban malami ne a Niger, babban malami ne, kuma yana da alaƙa mai ƙarfi tsakaninsa da Maulana Sheikh Tahir. To mahaifinsa shi ma Allah ya masa rasuwa shekaru da suka shige ba masu yawa ba, amma kuma ko ba komai alhamdulillah, gashi duk wanda ya ji kira'a dai ce Allah ya ji kan iyaye, to mun san yana zuwa musu. Malam Barhama, Allah ya ƙara maka albarka, Allah ya saka maka da alkhairi. Ga kuma kwamiti na tafsir, su ma suna ƙoƙarin su. Malam Liman yana ƙoƙari, yana da shago, yana zuwa kasuwa, amma kullum sai ya zo da baba wanda shine ladanin wannan masallaci, mahaifin Malam Zaharaddin, wanda Malam Zaharaddin su ne farkon kwamitinmu na tafsiri, da shi da Usman Wakili, Malam Usman Wakili, da Malam da suke na gidan Bare-bari, da su Malam Isa, da su Malam Umar Futi, ɗa ga marigayi Alhaji Hamza Wunti da sauransu. Su suka assasa, suka dage sai da aka fara saka karatunmu a gidan rediyo, wanda yau gashi gidajen rediyo da yawa, kusan gidajen rediyo 10 suke saka wannan tafsiri, da wasu gidajen TV. Wallahi wasu gidajen TV ma kawai sai dai a ce ai gidan TV kaza suna saka karatun ku, mu ba mu ma sani ba. Sun ɗauka suna sakawa, suna yada alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya kowa. Yanzu zan kira yayana Sheikh Burhanuddin, Allah ya saka masa da alkhairi, ya zo shi ma ya tofa mana. Na ga shigowan Malam Buhari Lafiya. Shi ma Malam Buhari Lafiya akwai nasa kissan, amma shi ma nasa kissan zai ce sai dai ya yi shiru kawai. Ban gan shi ba. Kissansa shine ku kuka kwato ni daga can kuka dawo da ni nan wajen. Ainihi na yi tafsir a gidan Sheikh Buhari, kuma shekaran da na yi tafsir wani shekara shi ma ya yi ta muhawala aka saka tafsirin a gidan rediyo, sai kuma aka zo nan wajen saboda umarnin iyaye aka dawo nan, sai ya zamo ina zuwa can da yamma, ina zuwa nan da daddare. To abin ya yi yawa sosai. Daga ƙarshe dai da hankali da hankali dai na san har yanzu yana bi na wannan bashin. Allah ya saka mishi da alkhairi. Maulana Sheikh Burhan, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وصلى الله على النبي الكريم. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
A gurguje, sabila da malamai sun ta maganganu da yawa, ni kalman godiya ne dan yi da shi ra'asul amri, shine Shehu Muhammad Junaid, wanda wato duk wuraren da Allah ya kirayi wajen da aka ishtiƙaƙin sunansa a Ƙur'ani, idan ka faɗa ya kaji zuciyan ta ce dum. Yana da abin da sirrin ya ɗauko. Allah ya saka shi Junaid. Da ka ji Allah na cewa lillahi junudus samawati wal ard wa kana Allahu azizan, ya ce wa kana Allahu aliman, duka a suratul Fath. Sannan Allah yana ce wa ma ya'lamu junuda rabbika. Ka ji Allah
Wannan ai junudu ne ba Junaid ba ne.
Allah ma ai daga na aka ishtiƙaƙin suna aka zo aka yi tasgiri, kuma suna yana tasiri, ainin suna yana tasiri, kamar yadda abokina ya tashi Shehu Muhammad Nasir, duk wuraren da ka ji Allah ya magana nasara nasara, da ga akwai babban magana da ya biyo baya, wala yansuranna Allahu man yansuru inna Allah qawiyyun aziz.
Amma kar ku ce na riƙe shi na tara, a'a zan yi magana.
Ina zuwa.
Shi sunansa idan dai zo sai an tara kafiran duniya sai a ce qul hatu burhanakum. To shi
Ga yara ma ku ta Allah ya saka da alkhairi. Na shiga magana afuwa khalifa wanda yana daga cikin wato halifan Amirul Auliyai shine Ashir Muhammad Salisu. Wato gaskiya yana da ƙoƙari aini yawancin tafsiranmu na in shekara ta ya zaga mu, kuma zai kira yayi waya yana ƙarfafawa, wanda a cikin halifofi gaskiya ya fi kowa wajen yin haka a sani na.
Sosai.
Yawwa, wanda zai kira ya ƙarfafa ka, ya ambaci sunanku, ya yi kaza, ko baƙi su zo ya ce ai an yi kaza an yi kaza, ya wakilta ko ya ce lallai a zo a gaisa, ka tsaya kana ina ne. Gaskiya irin wannan soyayya kaɗan ne da ka ga wato wanda Allah ya hore masa haka. Halifa, Allah ya saka da alkhairi cikin himmanku da lamaninku. Sannan ga yayanmu Sarkin Sharifai, shi ma mutum ne mai sauƙin hali, irin ɗabi'a na gidansu Na shugaba Annabi Muhammadu. To bayan na zauna ina ta kiran kowa ba, ni bari faɗi wani magana mai tsayi ba, illa godiya wa shi Shehu Junaidu da shauran 'yan uwa duka. Allah Ubangiji ya saka ma kowa da alkhairi da masu halartar karatu. Kamar yadda ɗazu nake faɗa a gun Shehu Muhammad Nasir, kowa na burin ya zauna a wannan kujera na Shehu Junaidu, amma haka kawai ya zamo. Kai ka san wai kowa ka ji wani ba banza ba in ba a sha dare ba. To sabila da ka san dai san irin wasu irin abokai ya kamata yi da su. Yawwa, to an sha dare kuma an sha ranar. Yawwa, ka ji Shehu Nasir ya faɗa. Sabila da haka duk wanda kaga ya zama wani abu, kar ka tanka irin ƙalubale na rayuwa da aka fuskanta. Shehu Muhammad, Shehu Junaid mutum dai mai son karatu tuntuninsa, kuma alhamdulillahi Allah ya ji kan Shehu Malam Ibrahim Zafi, wato shine ainihin ni abokina, kamar yadda Shehu Junaid yakan faɗa. Dab da dai intiƙali ya koma zuwa ga Allah, sai abokantakan da alaƙan ta koma gurin Shehu Malam Junaid. So da yawa na zo gidan ma yan ɓuya kar ya gani. To da izinin Allah ko ya gani ya ce ya san ba gurinsa na zo ba, sai Shehu Malam Junaidu na zo, ko iyalinsa ta gani sai ta gaya masa. To ashe yana shirin shi dai ƙaura ne ya bar mu. Kuma wallahi magana na da shi na ƙarshe a firamaren shekar, abin da ya gaya mun ya ce, "Malam Burhanu," afwan kar na kira sunana da malam, kamar yadda na faɗa abin da ya faɗa ne. Ya ce mu tsaya mu ƙara karatu mu kuma ji tsoron Allah. Ya ce kada mu raina kanmu, wani fa a gurinsa mu ne abin koyinsa. Wallahi hiran da muka yi da shi kenan. Ya ce duk abin da wani da zai faɗa, ya ce yanzu kai ka fito ka ce ba haka ba ne. Ya ce wallahi duk hujjan da ya kawo, wani da ya yarda da kai bari ya yarda da hujjan wancan ɗin, ko da baka faɗi hujja ba. Ya ce mu tsaya mu yi karatu, a ji tsoron Allah, a kuma jawo al'umma a ɗora su kaza kaza kaza. Wallahi rabuwana da shi na ƙarshe kenan, kawai sai labarin wafati ya zo. To ga kuma yadda tafiya ta ɗoro. Sabiya da haka Allah Ubangiji ya saka mu Shehu Junaid da alkhairi. Allah ya ji kan mahaifinsu da mahaifiya da ƴan uwa duka, mu ma Allah ya ji kan iyayenmu duka, da duk wanda ya ambato wanda suka yi hidima wajen wannan assasa masallaci da tafsiri, Allah ya biya su. Allah kuma ya koma da kowa gida lafiya. Allah kuma ya sa mu a cikin yantattun bayi da yake sawa a cikin wannan wata. Subhana rabbika wa salamun alhamdulillah.
Allah ya saka mu Sheikh Burhan a Hujjatul Islam. Wai idan ana son a ƙure arna sai a ce kul hatu burhanakum, ku zo da hujjanku, sai kawai a ji su wayan. To Allah Ubangiji ya ƙara wa Sheikh Burhan, Allah ya saka masa da alkhairi. Ina tuna wasu abubuwa ina son na faɗa saboda kar na mance. Akwai waɗanda suka yi ƙoƙari da su ba dare ba rana muke kai komo wajen ɗaukan waɗannan karatu. Sai dai Ali Baban Karatu shine yake yaɗa abubuwa, Allah ya mishi albarka. Sai dai Muhammadu Amin, Allah ya mishi albarka. Abdullahi Baban Karatu, Allah ya mishi albarka. Malam Usman, duk hoton da wani ya gani ya ɗauka to Malam Usman ne ya ɗauka, Allah ya saka mishi da alkhairi. Da sauran wanda da su Malam Musaddam da su muke kai komo, Allah ya saka ma kowa da alkhairi, Allah ya ba ma kowa abin da yake nema. Yanzu dai majalisi ya zo kusan ƙarshe, da akwai wato kalmomi guda biyu daga manyan mutane. Na farko za mu ji jawabi daga DPO na wannan yanki, zai zo shi ma ya a'a a zo a tofa wani kalma, saboda ga matasa suna nan. Wannan alama ne da yake nuna cewa mu mutane ne masu zaman lafiya. Ta zaman rufe tafsirin mu ma muna yi ne da DPO na yankin nan gaba ɗaya. Don haka da akwai saƙon da kila za a faɗa wa matasa da kuma wanda za a faɗa wa mutane, Allah ya saka da alkhairi. A zo a ɗan faɗa mana ko ba yawa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله. Malam ya ɗaure ni dai. Wannan wuri ne da kamar yadda waɗansu ma wanda suke sama da mu sun ce wannan wurin ya yi ɗumi da yawa. Bai kamata a ce mun zo mun zauna ba. To amma tun da an girmama mu ne aka karrama mu, aka ce mu zo mu zauna mu ɗan tofa albarkacin bakin mu. Alhamdulillah, kamar yadda shi ya faɗa, An duba kashi kusan 80 ko 90 da mutanen da suke nan yawanci matasa ne. Wannan wani abu ne abun farin ciki da ke nuna cewa ana bibiya kuma ana fahimtar karatun da malam yake yi, kuma muna fata Allah ya sa ya amfane mu duka. Yadda ake taron nan, an yi kwanaki 27 ana yi, yau ake rufewa. Ba irin abin da ba a faɗa ba wanda zai amfane mu duka. Muna kira da a isar wanda ba su zo ba, mutanen da muke tare da su, makwabta, yara wanda watakila suna da rashin ji ko suna da son fitina. To ya kamata mu yi amfani da abin da muka ji wurin karatun nan don mu wayar musu da kai, mu nuna musu cewa zaman lafiya da bin Allah shine abin da ya kamata, ba tada fitina da haɗa hayaniya ba. Wannan shine abin da muke roƙo kuma muke so mu isar wa jama'an wannan anguwa da duk wanda suke jin mu. Shi kuma malam muna godiya kuma muna masa addu'a. Kamar yadda ake ta faɗa dai, ni ma farkon haɗuwa mun haɗu da shi wani lokaci, na san zai iya tunawa, ya kai shekara 4, 5 haka. Kuma tun lokacin muna ta bibiyan karatuttuka kusan kullum, duk wani karatun da za a yi, ko mun zo ko ba mu zo dai, alhamdulillah mukan saurara ko a rediyo ko a waya. Kuma muna karuwa sosai, mutane da yawa da dama, mutane daga wurare, garuruwan mu can sukan, mun je sukan tambaye mu, a ina su malam, kamar da ake faɗa, ga Malam Burhanuddin, ga Malam Nasiru, ga Abul Fatai, su ɗin nan garkuwa ne wa al'umman Bauchi da ma mutanen Faida gaba ɗaya. Ko ina aka je mu akan tambaye mu labarin su, kuma mutane suka ce ina kana Bauchi, kana haɗuwa da malam wani, kana, muna haɗuwa da su, muna bibiyar su, kuma alhamdulillah baiwa ce Allah ya musu. Kuma duk wani wanda zai faɗi wani abu ko ya hassada ko ya wani abu, wannan sai dai je ta yi. Allah ne ya ajiye kayansa a mazauninsa. Kuma muna godiya, Allah ya ƙara girma, Allah ya ƙara ɗaukaka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To mun gode ma Allah. Wajen namu ya haɗa abubuwa da yawa. Akwai sarakai, akwai hukuma, da akwai ɗazu tsohon deputy gwamna ya tafi shi ma, akwai 'yan siyasa, ga abubuwa dai da yawa. Mun gode ma Allah. Allah Ubangiji ya ƙara mana san manzon Allah. Muna godiya mu kowa da kowa. Kuma kafin zan kira Imam Malam Ibrahim, amma kafin na kira shi akwai saƙon da ya kamata na cika da shi guda biyu. In ya zo sai ya mana addu'a, sai a tashi gaba ɗaya insha Allah. Na'am. Malam Barhama dai feke mu da sumuni biyu. To shikenan, Malam Barhama zai mana karatu. To shikenan. A saƙon dai yi tahajjud a nan. To, a saƙon shine a taƙaice, akwai saƙo mai muhimmanci da nake so na isar zuwa ga hukuma, ma'ana gwamnatinmu na ƙasa da kuma musamman gwamnatinmu na jiha da sauran jihohi. Tunda kun ga saƙonmu ba saƙo ba ne da yake banci jiharmu na Bauchi, ba saƙo ba ne da yake banci Najeriya. Saƙo za mu iya turawa ga gwamnatocin Afirka ma ko ina, sabila da ko ina alhamdulillah akwai masu bibiya, wanda kuma muna fatan Allah ya karɓa abin da muke yi. To musamman gwamnatinmu na ƙasa, mutane kullum suna koka kunci da tsananin rayuwa da wahala da tsada da ake ciki. Kuma alhamdulillah mun yi kiraye-kiraye da yawa akan a ji tausayi a Ramadana, a yi abubuwa na jin kai. Wallahi alhamdulillah mun ga tasirin haka, wasu da yawa sun yi amfani da wannan daman, kuma alhamdulillah wasu da yawa sun amfana. To kiran da za mu yi shine, mu mutane suna ganin muna wakiltan su a abubuwa da yawa, kuma suna kyautata mana zato. Don haka a duk lokacin da za mu yi magana, ba muna magana ba ne da harshenmu ko akan interest ɗinmu, muna magana ne akan abin da mutane suke faɗa da kuma abin da ya dace mu isar na saƙon mutane, saboda mutane muryansu ba zai kai ba, saƙonsu ba zai kai ba. Akwai saƙon da muna isarwa ta ƙasa ga wanda muke magana da su, wanda muka san muna da alaƙa da su. Akwai kuma saƙon da idan muka faɗa a nan mun san dole za ta kai za a ji. To muna kira zuwa ga gwamnatinmu na ƙasa ga baki ɗaya, Allah Ubangiji ya albarkace ta, Allah Ubangiji ya shigar da alkhairai masu yawa a cikinta, Allah ya ƙarfafe ta akan aikin alkhairi. Akwai haƙƙi mai girma a kanta na wannan wahala da al'umma suke ciki. Ya zamo dole gwamnati ta sake dubawa ta ga yadda za a fitar ma al'umma da hanyoyin da za su yi rayuwa cikin sauƙi. Al'umma suna cikin tsadar rayuwa matsananci, kuɗi bayi da kima, bayi da daraja. Dala ta yi tsada, amma da dala ta yi tsada ta sauko.
Da ta sauko, gashi abubuwa sun ƙi saukowa. 'Yan kasuwa sun kalailaya abubuwa. Har yanzu dala ta sauka, amma abubuwa na tsada matukan gaske. Dalar nan ta ninka kanta ne wajen uku, wajen naira kusan 2,000. Dala ta dawo har 1,000 da ɗan wani abu. Ya kamata a ce abubuwa yadda suka nunku a ga sun zabtare sun rage, amma abu har yanzu shiru. To muna kira gwamnati ta daɗa shiga cikin wannan al'amura, kamar yadda aka samar da sauƙin dalar nan, to a tabbatar waɗannan 'yan kasuwa da suke gallaza mana uquba, tunda kaga mutane ba su iya bambancewa, duk abu sai a ce gwamnati ne, gwamnati ne. Eh, gwamnati ne sosai. Gwamnatin ita ce take da haƙƙin 'yan kasuwan da suke mayar da farashi sai yadda suka ga dama, gwamnati tana da ikon ta ba da farashi. To muna roƙon gwamnati ta daɗa shiga cikin al'amarin samar da sauƙi ga al'umma, kuma muna fatan Allah Ubangiji ya taimake ta akan haka. Kuma muna addu'a ga jihohinmu, musamman wanda suke kula da tsaron ƙasar nan, tun daga kan abin da ya shafi ofishin ministan tsaro da ofishin wanda shine chief security na ƙasa gaba ɗaya da sauransu. Muna daɗa addu'an Allah ya taimake su, kuma muna jinjina musu, amana ne a gurinsu na rayukan al'umma. Allah ya taimake su, ya ba su yanda za su samar mana da sauƙi dangane da wannan kashe-kashe da ake yi. A taƙaice wannan shine sako na zuwa ga gwamnatin ƙasa. Sai kuma gwamnatinmu na jiha, muna addu'an Allah ya saka mata da alkhairi. A ko ina zaka ga an tsatsaga hanyoyi, ko ba komai mun gode, ga hanyoyi za mu bi ɗoɗar, ga anguwanninmu an gyaggyara mana, kuma kullum cikin aikin ake. Wannan abin a jinjina ne. Duk wanda ya shigo Bauchi zai ce wallahi ya ga Bauchi ta canja. To ba wani abu ba ne, wato mun samu wani ne wanda da akwai albarkan manya tattare da shi. To muna addu'an Allah ya ƙara masa albarka, wannan aiki da yake kuma Allah ya taimake shi a kai, Allah kuma ya daɗa tabbatar da shi akan wannan aikin alkhairin, da shi da wanda suke dafa masa gabaki ɗayansu. Daga ƙarshe kuma, shugabanmu uban gayya, wanda shi ne madubinmu, Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, kayi aikinka kuma kayi na wasunka, mai zamani da yawa. Shehi, mun gode, mun gode, mun gode. Shehi, Allah ya ƙara maka lafiya. Duk shekara muna faɗa, kuma muna ba da tahaddi da ƙalubale ga duk mutanen duniya su zo su nuna mana wata al'umma da take da irin Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Abin alfahari ne a ƙasarmu Nigeria, kuma abin alfahari ne a jiharmu na Bauchi, domin jihar Bauchi bata taɓa ƙyanƙyashe wani mutum wanda ya zamo mata acid daga sassan duniya kamar Maulana Sheikh Tahir ba. Wannan kuma zalika fadlullahi yutihi man yasha, wallahu zul fadlil azim. Saboda haka shehi, Allah ya ƙara maka lafiya. Shehi, Allah ya ƙara yarda da kai. Abinda kake so ka gani cikin 'ya'yanka da almajiranka, Allah ya nuna maka. Abinda ka shuka, wannan abu da ka shuka, shehu zai yi tana so har alkiyama ya tsaya. Abinda ka shuka, Maulana, shine mahadi ka ture, ba wanda zai iya turewa. Wannan kuma ba wani abu ba ne, aiki ne da aka yi ma Allah. Komai sai Allah ya tara muku, ya tara muku buwaya, ya tara muku kabuli, ya tara muku taskiri. Duk abin da ake ba ma wani na morewan ni'iman duniya da neman yardan Allah a lahira, wallahi Allah ya ba mu shehi. Mai hasada ma shehi ya zama wawa ma. Yaushe da ka tsaya kana hasada ma wanda a tunaninka ya ƙetare tunaninka, ya yi zamani da kakannin kakanninka, sannan ya zo zamaninka ya gama da kai ya cinye ka? To akan me za ka masa hasada? Allah ya ƙara ma shehi lafiya. Manya-manyan shehunanmu, Maulana Amirul Auliya mazan jiya, Allah Ubangiji ya ƙara masa kusanci da manzon Allah, da manya-manyan shehunanmu Maulana Sheikh Ali Tsafe, da Maulana Sheikh na Ta'ala, da Maulana Sheikh Bara'u, da manya-manyan maulolinmu na Maulana Sheikh Adamu Musa Tafawa Balewa, Allah Ubangiji ya ƙara musu kusanci. Maulana Sheikh Ali Gidan Bare Bare da Malam Musa Khalifa da ya rasu a tsakanin nan, duk Allah ya gafarta musu. Akwai wanda ba mu iya faɗan su ba, wallahi girman su ya kai, gazawanmu ne yasa ba mu iya tunowa ba, amma sun kai a tuna da su a kowace lahaza. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. A ƙarshe dai, kai Malam Barama, ka zo ka mana aya uku, sai imam ya cika mana, ya yi mana jawabin ƙarshe, a yi addu'a. Ba ai lokaci ya tafi a karama. Eh, ai ba mu sani ba ko zai dawo. Eh, ya ce zai dawo? Eh, Ya dawo? Ok, to.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الله.
والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى.
الله.
وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى.
الله.
ولسوف يعطيك ربك فترضى. ولسوف يعطيك ربك فترضى.
الله يساك.
ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر.
الله.
وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.
Kun ji babban ƙari ɗinmu, Shehu Barhama. Allah ya ƙara maka baiwa. Allah ya ƙara maka baiwa. Allah ya ji kan Imam. Allah ya gafarta masa. Allah ya ƙara masa kusanci da manzon Allah. Ina tunanin zuwa wata shekara muryar da ta fi haka zaki. Insha Allah za ta fi haka zaki. To Imamu, sai ka zo ka yi mana jawabi, kai mana addu'a insha Allah, sai malaman mu su karasa cika ta mana. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحابته والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، جماعة، السلام عليكم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Muna godiya wa Allah maɗaukakin sarki wanda ya mana ni'ima mai girma wanda ba za mu iya wato furta ta a daidai wannan lokaci ba. Ga manya-manyan shehunnai masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya haɗa mu da su hannun hagu da na dama ga baki ɗaya. Lokaci ba zai ba mu damar mu furta sunansu ba, amma muna jinjina ga Khalifa da kuma a Sheikh Nasir, Sheikh Ado Musa, Allah ya masa rahama. Ga mai anguwan Zannuwan Bauchi, shi ma yana tare da mu a wannan guri tun lokacin da aka fara tafsiri, yana nan har yanzu, gashi za mu rufe da shi. Ga mai girma DPO, wanda shi ma mutum ne wanda yake haziki, wanda gaskiya samun irinsu a cikin wannan guri sai dai mu ce alhamdulillahi. Mutum ne wanda Allah maɗaukakin sarki ya jarabce su da irin wannan kujera na harkan duniya, wanda da dama idan mutane ka same su za su yi zato, he su yi zaton harka ne wanda babu tafiyan Allah a cikinta. Amma sai gashi kuma in ka je ka gan shi, hasali ni da na je na gan shi sai na same shi bayan kyautata zaton ya zo wannan guri, Don bibiyan tafsiri, kamar yadda yake faɗa, ko bai zo ba suna tare a ruhi ɓangaren sauraro wajen wannan. Sai na je na same shi a ofis ɗinsa, ga carbinsa a kan tebur ɗinsa, ga kuma Alƙur'ani yana karantawa. Wannan abin da ya yi gaskiya ya girgiza ni, ya sa mu da muke ganin mu almajirai ne muna kusa da Alƙur'ani, sai muka ga su da muke ganin kamar sun yi nesa da Alƙur'anin sun fi mu kusa da Alƙur'anin. Wannan ya ƙarfafa mun gwiwa gaskiya, na ji daɗi matuƙa wanda ban zan daɗe ban manta da wannan ba. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa soyayyen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga su Alaramma Malam Buhari da Sheikh Burhan da Khalifa wato Sarkin Sharifai da sauran, ga mai girma Ɗan Lawan Ɗindas, wanda mutum ne shi ma haziki, wanda duk wanda ya san shi ya sani tun a baya mutum ne jajirtacce akan sha'anin addini. Allah ya ba shi lafiya da sauran manya-manyan baƙi. Allah Ubangiji ya saka ma kowa da alkhairi. Sai kuma shugaban taro, wato shugaban tafiya a Sheikh Malam Junaidu, wato ba abin da za mu iya faɗi a kansa sai dai mu ce Allah ya ji kan mahaifi, Allah ya ji kan malamin mu Malam Ibrahim, Allah ya ƙara kusanta su da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan alkhairi da suka dasa mana, Allah Ubangiji ya kai dukkan alkhairin da yake fita a wannan guri wajensu. Allah ya musu rahama, Allah ya ƙara haɗa su da manzan Allah. Malam Junaidu, Allah ya ƙara masa taraki, Allah ya ƙara masa taraki, Allah ya kare mana su, Allah ya saka musu da alkhairi. Jama'a, Allah mun gode maka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah.
Allah ya saka da alkhairi Imam, mun gode. Allah ya saka yan agaji da suke zuwa ga sunan, Allah ya saka musu da alkhairi, da yan midiya da suke yada abubuwa da kowa da kowa, kowa da ƙoƙarin da ya yi, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Muna fatan kuma yanda za mu rufe wannan karatu yau, to Allah ya sake haɗa mu a watan Ramadana. Allah ya sa in mun haɗu dukkanmu Allah ya biya bukatunmu. Allah ya ba mu kowa abin da yake nema. Allah ya cika zuciyarmu da hasken son manzon Allah. Wanda yake fama da ciwo Allah ya yaye masa. Wanda yake da wata buƙata a zuciyarsa Allah ya biya masa. Akwai waɗanda suka taimaka wajen raya wannan karatu, musamman daga jihar Kano. Akwai wata baiwar Allah, Hajiya Aisha, wanda ta ba da gudumawa da yawa. Daga nan jihar Bauchi ma akwai maza da mata wanda sun ba da gudumawa daga Gombe, daga garuruwa da yawa, kamar daga Yola, kawai ba mu sani ba, su suke kira su ce sun ɗauki saka karatu, haka daga Kano da sauran gurare. To duk wanda suka yi jihadi cikin wannan aiki da yaɗa wannan alkhairi, Allah ka san su, Allah ka biya musu buƙata. Allah ya biya mu kowa buƙata. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. A yanzu abin da za mu yi na kwamitin masallaci, Allah ya saka muku da alkhairi, su Malam Baban Gida, kowa da kowa, duk wanda muka gaza ba mu ambaci alkhairinsa ba, Allah ya sani, Allah ya biya masa. Lokaci ya tafi. Malam Bukhari, sai ka zo ka mana addu'a, shikenan sai a ba ma khalifa yayi khatma, an gama. Malam Bukhari, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kamar yadda bayanai da yawa sun gabata da alkhairai da yawa da an ambata, da wanda ya kamata a gode musu, da wanda ya kamata a jinjina musu. So duk abin da mutum zai faɗa wani wuri an riga da an gama da shi, sai dai fatan alkhairi wa juna. Kowa na Allah saka masa da alkhairi, kowa Allah biya masa bukatunsa. Shi ɗan Lawan Ɗindas, Allah ya ƙara masa lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Mu ma Allah ya mana haka. Shi ɗan uwan Malam Junaidu, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya ƙara masa hikima da basira, Allah kuma ya kare shi dukkan abin da yake tsoro, abin da kuma yake so na alkhairi Allah ya tabbatar masa. Mu ma Allah ya mana haka, Allah ya mana albarka da mu da zuri'anmu da jama'a baki ɗaya. Kuma Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali a gidajenmu da unguwanninmu da jihohinmu da ƙasarmu baki ɗaya. Albarkacin wannan wata, albarkan Alƙur'ani, albarkacin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Da Salatul Fati kafa uku. Duk abin da muka roƙa a nan, da wadda bakinmu ya iya faɗa da wadda ba mu iya faɗa ba, kowa Allah ya biya masa bukatunsa. Albarkacin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد على قدر حبك فيه. اللهم صل على سيدنا محمد على قدر عنايتك به. اللهم صل على سيدنا محمد حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Khalifa ya cika mana addu'a. Bismillah, bismillah Khalifa. Maulana Khalifa zai cika mana da addu'a.
Saka alkhairi, kowa Allah saka mana alkhairi, kowa da bukatarsa Allah ka biya masa. Akwai wanda suke neman iyayen su tafi lahira, to suna neman Ubangiji Allah ya sa su cika da imani, Allah ya gafarta musu, Allah ya biya wani bukatunmu. Shi kuma malam marigayi mahaifin namu gaba ɗaya da sauran yan uwa wanda aka ambato da ambato, Allah ya gafarta musu. Kuma muna roƙon Allah, wanda duk ya sa taimakonsa a cikin wannan abu da tafsiri, Allah ka gani, Allah ka ba kowa sanin me yake so, Allah ka biya masa bukatunsa, Allah ka saka mai abu da alkhairi wa kamar Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Qul ya ibadal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. قال الله تبارك وتعالى: إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدينا سبلنا على ما يا غياثي عند كل كربة ومجيب عند كل دعوة ومعلوم. اللهم ارفع عنا الجهل والجوع والعري وكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك. ربنا آتنا في الدنيا وفي الآخرة. صل يا ربنا ثم سلم على من هو في الخلق رحمة وشفاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. الحمد لله.
An sallami kowa da Allah, kuma a yi hankali, a yi hankali wajen fita, a yi hankali wajen fita. Allah Ubangiji ya muku albarka, Allah ya muku albarka. Masha Allah.